Shin ko kun san cewa dokokin harajin da 'yan Najeriya ke shirin yi wa biyayya a shekarar 2026 sun yi daban da waɗanda 'yan majalisun dokokin Najeriya suka zantar? A wannan mako, wani ɗan majalisa a majalisar wakilai ya yi wani kirari da ya ba da mamaki. Dokokin harajin da majalisar dokokin Najeriya ta zantar ya yi daban da wanda ke ta yawo a kunnuwan al'ummar Najeriya. A jiya Laraba, wani gungu na 'yan majalisu a majalisar wakilai sun yi zargin cewa bayan sun zartar da sabbin dokokin haraji, an zagaya ta bayan gida an canja wasu daga cikin dokokin kafin a turbuƙa shi a kundin tsarin mulkin ƙasar. Sun yi kirarin cewa wanda gwamnatin tarayya ta fitar an sauya abubuwa da dama a ciki, an saka wasu sabbin dokokin wanda san ba a tattauna akan su ba, balantana ma a zantar a duka majalisun Najeriya biyu. A cewar su, hakan babban kuskure ne ba ƙarami ba. Wani ɗan majalisar wakilai daga jihar Sokoto mai suna Abdulsamad Dasuki shi ne ya kawo wannan batu gaban majalisar ajiya. Yana mai cewa sai da ya bi dokokin ɗaya bayan ɗaya dudduba su tukunna kafin ya kaɗa ƙuri'ar amincewa kuma aka zantar. Bayan ya je ya sayo kwafin dokokin da gwamnatin tarayya ta saki, sai ya ga cewa wanda suka zantar ya yi daban da waɗanda aka saki. Cewar su, an ƙara wasu dokoki kamar haka: an ba da ƙarfin kama jama'a, zara kuɗaɗen al'umma daga cikin asusunsu na banki ba tare da zantarwa wata kotu ba, uwa uba lissafa wasu daga cikin harajin da dalar Amurka a ƙasar da ake amfani da naira. A cewa kundin tsarin mulkin Najeriya, iya majalisar dokoki ce kaɗai za ta iya sauyawa ko zantar da doka. A cewa 'yan majalisun, duk wata doka bayan wacce suka zantar ta saba shari'a kuma ba halastacciya ba ce. Da haka, idan aka tabbatar da wannan labari gaskiya ne, za a iya zama akan al'amarin a kotu. Masu zuba hannun jari na iya rasa ra'ayi, uwa uba za ta iya zama babban matsala ga tsarin dokoki da demokradiyyar Najeriya. To yanzu dai shugaban majalisar wakilan ya ce za a gudanar da kwarin bincike a kai, sai dai akwai wata tambaya guda ɗaya da ba amsa ba. Wani wanda ya cika tumbatsan ne ya sauya dokokin harajin Najeriya, kuma menene dalili?